Masallacin Annabi ka shiga, suna nan da mutanensu a ko'ina duniya sun baza su, aiki suke musu dare da rana. Wani za a sa makami a kashe, wani za a yi amfani da chemicals a kashe, wani za a kashe shi a cikin jirgi, wani za a kashe a cikin mota, wani za a kashe shi ta hanyoyi daban-daban. Suna da hanyoyi daban-daban na kisa. Iskan nan da kake shaƙa sai a kashe ka da shi, ruwan da kake sha sai a kashe ka da su. Suna amfani da kimiyya ta zamani, suna aikata duk abin da suka ga dama. To bayan sun kashe Adolf Hitler, sannan ne fa suka fara tunanin, to me ya kamata a yi, what next? Sai aka ce ai a buɗe State of Israel, a buɗe ƙasa ta Isra'il, wadda shekara ɗaya gabanin a buɗe Isra'il ta 1944 suka buɗe IMF, International Monetary Fund, wanda duka tools ne nasu, makamai ne da suke yaƙi da su. Yana cikin dalilan da yasa aka kashe Saddam Hussein, yana cikin dalilan da yasa aka kashe wannan Gaddafi, Muammar Gaddafi na Libya. Harkokin kuɗin nan, 1945, 24 ga watan Oktoba 1945, officially aka bayyanar da ƙungiya da ake kira United Nations Organization, wadda za ta canji ƙungiyar League of Nations wadda aka kafa shekara ta 1919, wato 1919. Wanda ma ya ƙarƙaro wannan sunan na United Nations shine shugaban ƙasar America na wannan lokacin, Franklin Roosevelt. Shi ne ya ƙirƙiro wannan kalmar, ya haɗa ta United Nations Organization, wanda wani malami ya ce wallahi ba wani gangami ba ne, ba gangamin komai ba ne face gangami na yaƙi da addinin Allah, gangamin yaƙi da zaman lafiya a duniya. Tun kafuwar United Nation duniya ba ta koma zama lafiya ba. A shekarar ta 1945 suka buɗe World Bank, babban bankin duniya. A shekara ta 1947 suka buɗe State of Israel. Aka kwashi Falasɗinawa suna zaune cikin gidajensu, aka kora su, ba a baka sabon gida ba, an kore ka, an kai ka wani guri da ba an zube, ba gida, ba gona, ba shago, ba komai, ka je can kai yadda za ka yi, ga yara, ga mata, ga tsofaffi, kana fama da su. An ɗauke ka kawai an kai cikin daji an aji, an ce ka ƙera gida cikin dajin, daɗa tsafi za ka yi gidan ya bayyana ko ƙaƙa, Allah shi ne mafi sani. Rashin lafiyoyi, miyagun ƙwari da miyagun macizai na hamada suka yi ta kisan musulmi, suka yi ta kisan Falasɗinawan. Duniya ta kawo na gani ta zura. Kiraye-kirayen da masu kira kai kuma aka sa wani abu aka toshe kunnuwa, ba a sauraren komai. Ana a haka 1948 aka buɗe World Health Organization. To tun sannan aka ɗan saurara, sai 1993 sa'an aka buɗe European Union. To matakin buɗe European Union, to kenan babu shekaru 100 nan zuwa gaba da za a kafa shugaban duniya kenan, domin Europe an dunkule ta guri ɗaya. Idan an dunkule Afirka wuri ɗaya, an dunkule wuri, to dunkulallun sai su haɗe wuri ɗaya su fidda dunkule ɗaya, sai ya kasance shine shugaban na duniya, wanda muke cewa kowanne kowane ne wannan shine Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. A shekarar 1998, shekara 5 kenan daga buɗe European Union, aka buɗe World Trade Organization. Shekara ta 2002 aka buɗe African Union, AU. Shekara ta 2008 aka buɗe USAN.